Da ake tsakanin Isra'ila da Iran, ina goyon bayan Iran, Allah ka ba su nasara. Dalili, su aka tsokana ba su suka tsokana ba, na ɗaya kenan.
Matsayar Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna dangane da yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'il. 'Yan uwa masu bibiyan mu cikin wannan tasha, barkanmu da wannan lokaci. Idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha ta mai suna tashar Musulunci TV. A cikin wannan bidiyo da mu kawo muku tsokacin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna dangane da yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'il. A cewarsa shi yana goyon bayan Allah ya ba wa Iran nasara akan Isra'ila, da kuma hujjojinsa da yake ganin akan haka yake goyon bayan su. Kuma ya ƙara da cewa shi har yau tuntuni baya son Shi'a saboda suna zagin sahabban Manzon Allah, amma kuma a daidai nan kan yana goyon bayan Allah ya ba su nasara.
Ta matsalar Iran da Isra'ila, duk wanda ya sani ya san ban son Iran. Haka ne, har yanzu ban son su, ban canja ba. Duk wanda ya sani ya san ban son ɗan Shi'a, har yanzu haka nake, ban canja ba. Babu ran da zan so ɗan Shi'a sai ran da ɗan Shi'a ya daina zagin Abubakar. Matuƙar ɗan Shi'a na zagin Abubakar da Umar da Ummuna Aisha, wallahi azim ba na son Allah ya sa mun son shi. Kun lura da ni? Wannan ita ce aƙida. Wannan ita ce aƙida. Amma yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran, ina goyon bayan Iran, Allah ka ba su nasara. Dalili, su aka tsokana ba su suka tsokana ba, na ɗaya kenan. Ko ba haka kai ba? To ko wanda ya yi fara neman faɗa, Annabi ya ce albadi azlam, wanda ya fara shine mafi zalunci. Sannan Isra'ila ƙasa ce da ta daɗe tana cutar da musulmin duniya. Haka ne? To yadda Isra'ila take cutar da musulmin duniya, tana cutar da Falasɗinawa, yau Allah ya gama ta daga monta. Don haka wallahi har a cikin sallah ina yin addu'a, Allah ka ba Iran nasara. Idan suka murƙushe Isra'ila, sai mu dawo mu faɗa da su akan zagin Abubakar. Ai faɗan bai ƙare ba, namu akwai na gida wallahi. Ai faɗan sai an yi shi. Don mu sharaɗi ne a addini, ba yadda za ka iya cire Abubakar jikin Annabi. Kai, Allah bai yadda ba sai da ya haɗa musu makwanci wuri ɗaya. Sai dai in ba za ka hajji ba, in dai za ka ziyarci Annabi, ka ziyarci Abubakar, ka gama. In za ka ziyarci Annabi, ka ziyarci Umar, ka gama. Allah bai yadda ba, a raye suna tare, a mace ma suna tare. Abubakar na manzan Allah, Aisha ta manzan Allah. Allah bai karɓi rayuwar Annabi ba sai a jikin Aisha a rungume. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Yaƙin da ake yi, muna roƙon Allah ya ba Iran nasara ta dagargaza Isra'ila. Allah ya ba Iran nasara ta kauda Isra'ila daga doron ƙasa. A fara rage wancan mugun iri, in ya so nan ma dawo mu ga yadda za a yi. An lura? Amma ba ni son ɗan Shi'a, kuma ba ran da zan so shi. Ƙiyayya ta da shi ta ɗauko ne daga ƙin aminan Annabi. Wanda ke ƙin almajiran Annabi, ni fa ba ni son shi. Kuma kar ma ka mun bayani, don ba zan gane ba, kuma ba zan yadda ba, kuma ba zan bari ba. In dai akan wannan ne, sai dai mu raba masallaci, mu raba komai ma, kai mu raba. Amma haka nake. Yawwa, yadda ba sa son Abubakar, haka ba na son su. Amma wannan abin da ake yi, Allah ya ba su nasara su murƙushe waɗancan. Allah ya sa an gane karatu. Matsayinmu kenan. An daɗe wai mai ce matsayata, Allah ya ba Iran nasara. Allah ka ba Iran nasara. Allah ka ba su nasara. Kamar yadda mun sha faɗa, da za a samu manyan ƙasashe kamar guda biyar zuwa shida na musulmi su haɗa kai, za a iya murƙushe kafiran duniya, irin Pakistan, irin Afghanistan da Iran.
Irin Iraki da Turkiya da sauransu. Ita Saudiya da wuya ta iya faɗa. Wani yana cewa me yasa Saudiya ba ta iya yin abin da sauran ƙasashe za su. Ka fahimci siyasar duniya. Saudiya ita ce uwa ga ƙasashen musulmi. Idan yau Saudiya ta kai ma wata ƙasa hari, wannan ƙasar za ta harbo wa Saudiya harbi. Haka ne ko ba haka ba? Harbin zai faɗo har haramin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Idan aka harbi harami, yaƙin duniya ya tashi ko bai tashi ba? Shi yasa babba ana Bahaushe na ce babba baya faɗa. Ba wai ba za su iya faɗan ba ne, ba zai yiwu gare su ba ne. Ka zama mai fahimta. Yau idan Saudiya ta kai ma wata ƙasa farmaki, waccan ƙasar ita ma za ta yi mai, za ta maido da farmaki. Ina zai faɗa? Cikin harami. Yau a ce maka ga wasu mutane sun kai ma Saudiya hari, Turkiya ba za ta basu ba, Pakistan ba za ta basu ba, irin su mai abin na kasancan Indonesia da manyan ƙasashen musulmi, wallahi ba su bari. Kenan yaƙin duniya ya me ya tashi. To duk abin da za ka yi karkata da yaƙin duniya, ka yi iya ƙoƙarinka, sai dai in ta gagara, in yaƙin duniyan ya zo yi za a yi, amma in bai zo ba a yi haƙuri. Amma Saudiya ba ta iya yin abin da kai kake tunani, domin ita uwa ce. Sai ka ga musulmin da suka zo, wani mutum ma baka taɓa ganin irin shi ba. In ma ba abin nan sai ka ce anya wannan musulmi ne, kuma musulmin ne. Gani yake ma ya fi ka musuluncin. Kuma gashi halittu kala-kala, kuma kowa musulmi ne, kuma kowa yana ganin ya cancanta, shi ma ya fi ka cancanta. Don haka wanda yake tsammanin Saudiya ta faɗa, ya ma gyara zuciyar shi. Ba faɗan da Saudiya za ta yi. Allah ka ba mu iko mu gane. Abin da ya sa muke muku wannan bayanan, wannan darasin da kuka gani ina yi, darasin tarbiyya, wato komi ya shafa addini da rayuwa. An lura ko? Addini da rayuwa. Shi yasa in aka zo muke muku bayani. Ran da kuka taimaka mun kuka mai da ni fiqihu, wallahi duk kun huta shi ne. Bai karatun sallah da jana'iza mu tashi, duk an huta. Amma ma dama za a yi karatun tarbiyya, to sai mun taɓa maka me ke faruwa a duniya. Bai yiwuwa kawai don ina faɗa da Iran ko ina gaba da Shi'a sai in rufe ido in ce Allah ya taimaki Yahudawa a kansu. Wallahi bai yiwuwa. Kuma ko kamawa yayi in taya su yaƙin ayi, wallahi zan taya su. Yawwa, a gamo wancan ƙaramin, a gamo na waje, a zo a yi na gida. A ƙwarai kuwa, ai faɗa mai muni shine faɗan cikin gida, ko ba haka ba? Wanda kana gani na ina ganin ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah kar ka sa ko cikin zuri'anmu, Allah kar ka ba mu mai zagin Abubakar. Ya Allah, ko cikin zuri'anmu, Allah kar ka ba mu mai ƙin Umar. Ya Allah, ko a zuri'anmu ko ba mu da rai, Allah kar ka sa mana mutum ɗaya mai ƙyamar ummuna Aisha. Muna yawa laifi ne shi ma babba. Allah ka gyara zuciyarmu ka kuma zaunar da ainihin wannan ƙasa tamu lafiya. Zan yi ƙoƙari in samu wata gaba, duk da lokaci ya riga ya tafi. Karatun da muka yi a baya cewa fa mahama alimal abdu min sifati rabbihil jalil, gwargwadon yadda bawa ya san siffofin ubangijin shi mai girma ko gwargwadon yadda zai ƙara imani. Wannan mun riga mun wuce wannan. To yau za mu tashi ko wa kaza huwa wahdahu almustahiqu li kulli alwanil ibada. Haka ne? To haka lamarin yake. Allah shi kadai ya cancanci kowace irin ibada. Babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. Muna ganewa? In aka ce bauta, abinda ba a yi makowa sai Allah, wanda ake da sunan bauta. Daga ciki akwai addu'a, domin inna du'a huwal ibada. Yadda ba a yi ma wani sallah sai Allah, haka nan ba a roƙon kowa sai wa? Sai Allah. Ashe kaga wanda ya roƙi Tijjani ya sauka a layi, wanda ya roƙi ɗan Fodiyo ya fita a layi.
Kuna ganewa? Wanda ya roƙi Inyas shi ma ya tafi. Wanda ya zo faɗuwa ya kira Tijjani ko Inyasi, kowa ka kira, kai ko annabi daga cikin annabawa ka kira, ka sauka daga layi. Domin allazina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a kiran kowa sai wa? Sai Allah. Shi tauhidi bai da daɗi, kamar maganin shawara ne, kana sha kana rintsa idanu, amma dole ka sha. Muna ganewa? Haka yake. Don haka Allah shi kadai ya cancanci, shi yasa aka ce li kulli alwanil ibada, kowace kala ibada ta magana, ibada ta aiki, da dai dukkan nau'ukan ibada, babu wanda ya cancanta a yi masa sai Allah. Wata Kirista ta fito ta yi mana raddi, baiwa Allah, Allah sa ta musulunta. Ta ce ta yi baƙin ciki da ta ga musulmi sun biya naira miliyan 8, amma ga su fululu a ƙasa a kwance. Wai me yasa mu 'yan Najeriya muke da addini ya wuce iyaka? Ya za ka kashe kuɗi sama da miliyan 8 ka je ka kwana a ƙasa a bisa titi ƙarƙashin gada? Abin yana damunta saboda shiga sharo ba shanu. Da wurin sanda annabi ya kwana a Muzdalifa daji ne, yanzu ko har ma an samu gadoji, ashe an ma ci gaba. Hukumar Saudiya, kai malam, Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙasa ce fa, amma yanzu sun kawo carpet sun shimfiɗa wuri, daga nan ya wuce zuba, mutane fululu. Mu biyar muke zaune abinmu maza, amma kafin awa ɗaya sai muka gaba ma kallon namiji, tsakiyar mata muke zaune. Mu biyar ɗin nan, tsakiyar mu biyar muke zaune abinmu da wasu dattawa. Na tashi dattijo na ce, to baba, tashi ka kai da abubuwa suka koma. Ya za a yi? Ya ce, malam, in za ka zauna ka zauna, in muka tashi a nan yanzu hango ina kai za mu. ‘Yan gari gari ƙara tuttuƙowa kawaki. Amma ita wannan abinda bata gane ba, mu musulmi abinda Allah yake so mu yi shi muke yi. Idan ka je kana jifan jamra, abu ne kamar filan nan kana jefa mai dutse, duk kuna gani. Kaga ai bai daidai da hankali ba, haka kawai kana jifan wani abu, inda da hankali ake aunawa. Amma tunda aka ce ka jefi jamra, ba jifan jamra ba, tafiya zuwa jifan jamran kilomita 4 ko 5 a ƙasa. Kaji inda karatun yake, ko ba gane ba? Tafiya za ka yi a ƙasa ka je wajen, kuma haka ake so ka je, kuma in ka je ka dawo ka zauna a Mina, gobe ka koma. Ba sai to bari yin in huta gaba ɗaya ba, a yadda ka yi ka huta ba, ka je ka yo ka dawo, gobe ka koma. Wani aiki sai Allah. Shi yasa yake Allah mu muke bayi, yadda ake so mu yi haka za mu yi. Haka in ka ga ana zagaye Ka'aba, ka ce me ake samu, ko ba haka ba? Amma yadda Allah yake so ba haka ake yi ba. To ita complain take, mu ba ma complain, amma ita tana complain a madadinmu, tana tausaya mana. Da za ta zo, babu abin da ya kai girman haramun a addininmu irin cuɗanya maza da mata. Wallahi malam, a wannan dai wurin haka za ka ga mutum ya yi filo da jikin wata, bai ma sani ba, bai sani ba, saboda ɗan adam, saboda kowa sai ya zo, kuma duk yadda za a yi shigo sai ya shigo. Ya za kai idan ana ɗawafi kana gogan jikin mace tana gogan jikinka, ka ma san kana yi, ta ma san kana yi, ai wargi wuri ya samu, wani tunanin ma bai zuwa maka. Jama'a muna ganewa? Amma ita tana magana ne gwargwadon iliminta. To wannan ibadar da sauran ibadu Allah shi kaɗai ya cancanta a yi masa. Jama'a muna ganewa?
In aka je roƙo, Allah shi kaɗai yake roƙo. In aka tafi neman taimako, don neman taimako ibada ne, Allah kaɗai yake neman taimako. Yawwa, maganar Dr. Idris haka take, Allah ya ji kansa da rahama. Yawwa, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, haka magana take. Ba a neman taimakon Tijjani ko Inyasi ko kowa, gaskiya ya faɗa, har annabi ba a neman taimakonsa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, ba wadai da magana za a yi ba ko dan ya mutu, haka take. Ato ba a neman taimakon kowa. Shi yasa hada annabin Allah ya ce id tastaghithuna rabbakum. Allah yana gaya wa annabi lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku. Daga cikin masu neman taimakon hada annabi kansa yana neman taimakon Allah, saboda shi ba mai ba da taimakon ba ne. Wa ke ba da taimakon? Allah ne. Shi yasa da za a yi yaƙin Badar, da za a yi yaƙin Uhudu, annabi yana addu'a har mayafinsa yana faɗuwa, ana ɗauka ana maida masa. Wa annabi yake roƙo? Ya ce ina roƙon Allah, ku ku roƙe ni? A cewa ku zo mu taru mu roƙiwa. To ba a roƙi annabi ba, an roƙi Allah ne ba annabi ba. To kai da ka roƙi Tijjani, wa ya kai ka taɓewa? Kai da ka roƙi Inyasi, wa ya kai ka lalacewa? Ba abin da Tijjani zai maka. Amma a nuno mutum a kabarin Tijjani yana ya Tijjani ya me zai maka? Ya riga ya mutu, bai maka komi. Kai ko yana da rai bai ma komi. Shi yasa Allah ya gwada wa kowa shine Allah, sai ya ce ayi ibada. Ɗaya daga cikin sarakuna mai wuƙan yanka da shi muke layin bayi, muna layin alwala. An gane ai? Yawa, wani zai yi wauta, na ce kai, kaga mutanen da ka gani tsaye, da kiyaye kanka, wannan sarki ne. Ce a malam ƙyale shi. Na ce a'a, idan mutum ya ɗan ƙetare a faɗa mai. Yawwa, kar ka ga layin bayi ya haɗa kuka ɗauka ɗaya ake. A'a, ko ina akwai babba. Yawwa, kaga wannan wani kwamishina ne a gwamnati, kaga wannan kaza ne, kaga wannan kaza ne. In ba ta ɗauro ba, ba ka ganin mu nan tsaye tare. To ya kamata mu gane akwai masu shekaru. Ko kana layin bayi aka samu tsoho ya zo da hurhura, baka cewa ya layi, dan sai ma bayan gida nan kowa kawai baka buɗe mai ya shige, ko ba haka ba? Yawwa, ba wa daɗi in ka saba da faɗa, ko ina ka je sai ka yi, ko ba haka ba? Saboda ka riga ka saba da an yi ba daidai kai ba daidai ba ne. Kuma da gaske ne, da yawa Fulanin nan suna tambaya jirgin Annabi Nuhu a ina za su gan shi, saboda malaman bid'a sun musu ƙarya. Eh, an musu ƙarya. Ke kai Modibo, ba wani jirgin Annabi Nuhu, ƙarya ce. Za ka ga dai ya ji amma bai yadda ba. Ce ko to ya ji amma bai yadda ba, dan ya gamsu akwai jirgin Annabi Nuhu. An ce wanda ya hau ya me ya tsira. Shi kuma ya sai da shanu ya je ya hau jirgin wa? Akwai aiki fa. Shi yasa muna da shawarwari da za mu je mu ba na hakon ba sai mun faɗa nan. Amma daga ciki wallahi akwai buƙatar malamai. In ba haka ba wasu ba hajji suke ba, hajijiya suke. Akwai buƙatar malamai. Wani ko fuloshin bayi bai iya ba, yadda ya bayan gida nan zai bashi, kuma ya zo ba yadda ka iya, to ka kore shi. Eh, ai da Bahaushe ya ce kuturu da kuɗinsa ko alkaki yau ba ko gaba. Amma duk da haka a samar da hanyar ilimi. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka duk wata ibada ta zahiri da baɗini, fa innahu wahdahu, shi dai Allah din shi kadai shine al-ilahul haq, shine ubangiji na gaskiya. Wa ma siwahu, duk wanda ba shi ba, ilahun ne la tastahiqu ibadatu, wani abin bauta ne da bai cancanci bauta ba, bai cancanci wata ibadatun min al-ibadati ba. Li'annahu wahdahu Domin dai shi kadai haka ne ko allazi tasafa bi sifatir rububiyya, Allah kaɗai ya siffantu da siffofi na rububiyya, wa bil asma'il husna, da kyawawan sunaye, wa sifatul ula, da siffofi maɗaukaka. Wa li'annahu wahdahu alqadiru ala jalbi jami'il manafi'i li ibadi, domin Allah shi kadai ne wanda yake da ikon kawo wa bayi amfani. Ba wanda zai iya kawo ruwan sama sai Allah. Babu wani annabi daga cikin annabawa da zai kawo ruwan sama sai in Allah ne ya kawo shi, ko bai iyawa. Mala'ika ba bai iya kawo ruwa na sama sai in Allah ne ya ce mai je ka zuba ruwan. Shi yasa za a yi ruwa a Garki ba a yi a Wuse ba, ko a yi ruwa a Wuse ba a yi a Garki ba, a yi Abuja ba a yi a Sokoto ko Kano ba. Wannan sai Allah. Jama'a mun lura, ruwan sama ba amfani ba ne, ba wanda ya isa ya kawo sai Allah. Shi yasa annabi ya koya mana roƙon ruwa, ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ya Allah ka shayar da mu ruwa. Ba sunan kowa a cikin kawo amfani sai Allah. Magana ba daɗi amma haka take. An lura, haka take. Yawa, shi ɗan biɗa shi yake so a girmama shi, don haka yana nuna muku girman wane. To yanzu daga wane sai ni? A'a, ba wanda ke kawo amfani sai Allah, domin shi Allah shine alƙadiru ala jalbi jami'il manafi'i li ibadi. Shi kadai yake da ikon kawo amfani ga bayi, wa daf'i jami'il madari. Allah kadai yake da ikon tunkuda cutarwa. Shi yasa wanda ya san Allah ya huta. An lura? Eh, idan mutum bai san Allah ba yana wahala. Nan ne na taɓa mu labarin wani boka da na fitire shi, sai da ya fito ya ga wani yaro ne wannan. Muna karantawa gidan wani babban mutum ya rasu, su ne jamhuriya ta farko. Lokacin ban wuce shekara, mu ce kaman da wuya na wuce shekara 20, 18, 17, 20. Muna karatun tauhidi, aƙida, akwai zafin kai sosai. Yara suka ce mun, "Malam, an kawo boka gidan nan." Ɗaliban da nake koyar da karatu, ni nake koyar da matan mai gidan da yara. Suka ce, "Malam, an kawo boka, ana yin rubutu a jikin soyayyen kaza, a soya kaza a yi rubutu a bayar, ana yin kaza, ana yin kaza." Da muka yi karatun tauhidi na fara sharhi, ina sakin magana, aiko tana kaiwa kunnen bokan nan. Tunda mutumin nan ya fito, tunda ya zo gidan nan ya sa kafa a ɗakin da yake bokanci, bai taɓa fitowa ba. Sallah ba ruwan shi, yana ɗaki sai dai masu rai hidima. Da wuta ta yi wuta, sai ya fito ya gawa ke magana. Yana zuwa kai ganin ɗan tsurut zauna kujera, ko yana tsoron shi. Yana zuwa aka miƙe gaba ɗaya ne zaune abuna da wani zabgegen carbinsa. Idan ka kalli idanunsa kamar damusa, abun tsoro ne. Ne zaune shekarun da yawa, kawai sai miƙo min hannu, ni ma na miƙa mai hannu, ban ji tsoron shi ba. Yawwa, ka san yaro akwai yarinta. Kawai da miƙa mai hannu, sannu, na ce kai ma sannu. Ya gama ya koma ɗaki. Kajin da ya soya ya rubutu, kowa ya ƙi ci, na ce duk ku tattara mu. A lokacin na ci, na ci, na ba wanda zan ba, ba abin da ya samu, ba abin da ya faru da ni. Walla in ka tsaya wa Allah ba ka tsoron komi. Duk mutane sun tsorata, ka dai san ɗan adam da kaza soyayya, amma duk aka ƙi ci. Ni ko ci nake kaza har estara ne din na sagale su a ɗaki. Lokaci da zuwa ina yaga. Wallahi jama'a, kowa ya riƙe aƙida. Yanzu ka ɗauki Sheikh Kabiru Haruna Gombe da ya matsa wa matsafa a ƙasar nan da 'yan bid'a. Kai malam, idan ba a zikaru ba, da yanzu Sheikh Kabiru Gombe baya yawo. An lura? Ka ɗauki Sheikh Abubakar Giro Argungu, yadda ya matsa wa 'yan biɗa a ƙasar nan da matsafa, malam, bayan Allah nan da tuna an wuce da su.
Amma idan ka dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Ka dai san ba taɓa samun ɗan izala da tsafi ba. Matsafa cikin 'yan ɗariƙu suke da 'yan bid'a, a cikin sa ake samun matsafa. Ka je ka ɗauko mutum ka aje yana ma tsafi, me zai canja? Mafi yawan 'yan siyasan nan suna da masu yi musu tsafi, mafiya yawa, kamar yadda Allah ce wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Da yawa ba su yadda da Allah kai tsaye, sai sun ɗan taɓa ɗan tsafi tsafi da shirka shirka. Kuma haka ake yi. Amma idan kai ma ka san lage-lage ne, to ka kiyaye su, ko ba ka ba? Kai ma ka san cewa dama yawwa kai ma ɗin. Amma in ka tsaya tsayin daka ka dake, ba abin da zai same ka. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala allahi falyatawakkalul almu'minun. Ka tsaya kawai. Kuma tsafi ba ƙarya ba ne. A to, Annabi Musa bai tsorata ba, ko ba ka ba? Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Ai matsafi bala'i ne. Idan kai ma baka zama wani ƙwaro ba, sai ya wuce da imaninka. Jama'a, muna ganewa? To nan gurin ka yadda Allah shi kadai shine yake da ikon kawo amfani, kamar azurtawa, ba da haihuwa. Muna gane wannan? Allah kadai yake yi. Sannan Allah kadai yake iya tunkuɗe mai cuta. Akwai wata aya ko a nan Abuja na sha gwada ta, duk matsatsin da na shiga sai na fita. Eh, wanda yake so ya same ni gida. Ato, to ai matsalar ɓangaren ahlus sunna sun ne da ba da sadaka, ko ba haka ba? Ba a ba da sadakan abin nan, me yake yawwa, wanda yake buƙata ya same ni gida. Eh, don haka gashi dai kowa yana karantawa. Ka san akwai abin da ka yarda da shi, kuma mujarrab ne, kuma ma'anarsa yana nuni zuwa ga haka. A faɗa mana. To kaga wannan ayar da Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, wane ne yake amsa ma wanda ya shiga matsuwa, ya shiga takura, ya shiga wani hali, idan ya karkata ya koma ya kira Allah, wa yakshifu su'a, kuma ya yaye damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wannan aya idan zaka karanta ayar ka yi tawassuli, muna ganewa, ka roƙi Allah zuciyarka ta gamsu, babu mai yaye damuwa sai Allah, ba mai amsa wa matsatse sai Allah. Malam, duk lungun da ka shiga sai ka fita da izinin Allah. An gane wannan ai? Duk lungun da ka shiga, in Allah ya yarda sai ka fita. Sai dai idan kana shakka, ba ka samun komi. A to ai baka yarda da Allah ba. To mu je matsaya. Don haka ya ce wa huwa allazi ta'aluhu alqulub, Allah shine wanda zukata ke son shi. Ana ganewa ko? Wa tanjazibu ilaihi, zukata ke jawuwa zuwa ga Allah din, mahabbatan wa tawakkulan wa inabatan wa khashyatan. Wato zukata ke jawuwa zuwa ga Allah, suna masu ƙaunar Allah, suna masu dogaro gare shi, suna masu komawa gare shi, sannan suna masu ainihin jin tsoronsa. Eh, na san ƙila ku ba kun gaji da ni, bari in samu wuri nan tsaya. Eh, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan program namu na wannan lokaci.
Muna roƙon da ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Tashar Musulunci TV, domin kawo muku ilmantarwa da kuma faɗakantarwa da karatuttukan malaman addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.